Cap, ikon Allah, ɓarawo a wannan garin.
Laraba? Ko Laraba? Ko Laraba ta nan ne?
Na'am malam.
Na mai sunan ina ne?
Na aike ta ɗebo ruwa.
Yanzu duk ruwan gidan nan Laraba yanzu sai kin aike ta.
Kai malam.
Allah duk ruwan gidan nan.
Kai malam, saboda dai ba ni na haife ta ba, dan na aike ta ɗebo ruwa shine na yi laifi?
Ba wai ina nufin ba ke kika haife ta ba. Amma dai duk ruwan gidan nan a ce sai an tura ta ɗebo ruwa. Ai ba a daidai ba. Duba fa ki gani, ga duk ko ina ruwa ne, duk nan ga nan duk ruwa ne. Amma sai an tura ta ɗebo ruwa.
To wai malam, laifi na ne?
To laifin waye? Oh, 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 iko sai Allah.
Ba kuɗi ba ma ne. Kin tabbata kuɗi sun cika? Ba ma son fa kuɗi fa.
Ba matsala.
In ba ko 20 naira ɗayan ki bai dawa fa.
Eh, ba matsala.
Ba matsala.
Ba matsala.
To shikenan, jika za ka ga ɗayan ka insha Allah. Karfe nan da awa 1 a ranza kwana za ka Shikenan.
To da Allah a taimaka mana da Allah. To Allah a taimaka mana.
Gangara ka je ka kai kuɗi.
To Allah a taimaka mana da Allah.
Za a taimaka muku. Yawwa, gara gaba.
Eh, mun gode.
Yawwa, gangara ka kuɗi.
To.
A je kuɗi. Yawwa.
Dodo a lambu, ga dodo a lambu. Dodo a lambu abin tsoro, dodo a lambu.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Wai da hira an ce da ziyara kira ƙurbi.
Wa ke kiranta?
Wani ne.
Je ka ce ba ta nan. Kai, zo. Wanda ya zo gurinta da mota ya zo?
A ƙasa yake.
Je ka ce ga ta nan zuwa. Ca nake ma irin mutanen nan ne waɗanda suke zuwa gurin malam masu mota. Na ɗauka su ne, ashe ma faƙara'u ne. Rahina! Rahina! Kina ina? Fito! Ki je waje ana kiran. Maza. Saura kuma in kin tashi ki je ki dawo min hannu rabbana cikin gidan nan. Dan na san ƙashin tsiya gare ki.
Dodo a lambu.
Rahina.
A ina ka san sunana haka?
Sanin sunanki ba shi ne abu na farko wanda ya kamata a ce kin fara sani ba. Dalilin zuwa na wajenki shi ne abu na farko wanda ya kamata a ce kin fara sani.
Dalilin zuwanka fuskarka ta nuna min haka.
To fa, wanne abubuwa fuskata ta bayyana miki wanda har ta bari aka san abin da ke cikin zuciyata?
Ta nuna min abubuwa guda biyu ne.
To shikenan, da wanne da wanne ta nuna miki?
Ta nuna min kasancewa ta cikin farin ciki na har abada. Sannan ta nuna min idan na yi kuskure za ka ringa nuna min wani.
Gaskiya ne. Gaskiya Rahina kina da fikira ta sanin zancen da ke cikin zuciya. Zan iya cewa na yi dace na samun ki a matsayin abokiyar rayuwata na har abada.
Ni ma haka.
Dodo a lambu, ga dodo a lambu. Dodo a lambu abin tsoro, dodo a lambu.
Gida lafiya? Ya aiki?
Lafiya lau wallahi.
Alhamdulillah. Gida lafiya? Idan ba za ka damu ba da Allah, tambaya muke da Allah.
To Allah ya sa na sani.
Wato yadda ga mun taho nan haka wallahi cigiya muke.
Eh.
Akwai wani yaro ne namu na Alhaji da ya bata.
Yaro da na gani jiya a ƙofar gidana, na to zan tafi gona. Na ɗauke shi na je da shi gidan sarki, to sarki bai buɗe ƙofa ba, sai na wuce da shi gidan mai gari.
Ya kamanninsa yake?
Eh, waziri. Yana dai nan, ina gani shi ne.
Da Allah mu je ka ƙarasa ka kai mu gidan nashi da Allah. Eh, mu je da Allah.
Ka gwada mu da kanka, kai za ka ga ingancinmu.
Alhikima.
Ka faɗa wa waɗansu lafiya ta ka in ta samu.
Alhikima.
Taimako in ma ka yaba shi ne burinmu.
Alhikima.
Sihiri ba ma yi, Allah tsara Alhikima Medicine.
Nasara ta samu, santa ta ma Alhikima ce. Duniya ta yarda an gamsu da Alhikima Medicine.
Farin cikinmu shine mu faranta muku, al'ummar Najeriya da ma duniya gaba ɗaya. Maganinmu na cibiyar Alhikima tana yaƙar cututtuka kala daban-daban.
Ina masu fama da matsalolin ciwon basir ko kuma ciwon typhoid ko kuma malaria ko kuma cututtukan da suke nakasa muku garkuwar jikinku? Lallai Alhikima tana aiki da ilimi da kuma zurfin bincike wanda suka dace da likitanci na zamani. Da wannan dalilin yasa muke ƙara kira da babban murya ga al'ummar jihar Bauchi da kuma mutanen da suke Gombe da yankin Adamawa da Taraba. Alhikima tana aiki tare da ku, musamman yadda muka buɗe ofisoshinmu a cikin garin Bauchi da kuma cikin garin Adamawa, garin Fulani. Alhikima kullum farin cikinta shine farin cikin al'umma. Muna ba da magunguna wanda suka dace da karantarwar addinin Musulunci, wato karantarwar annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan cututtuka da kuma larurori. Muna ba da maganin sihiri da kuma jinnu. Muna ba da maganin kambun baka da kuma maita.
Muna matuƙar godiya ga al'ummar Bauchi da kuma Gombe.
Muna alfahari da ku al'ummar duniya.
Insha Allah Alhaji.
Dama ban shigo ƙasar nan ba kwata kwata ba zan samu.
E dodo a lambu, ga dodo a lambu. Dodo a lambu abin tsoro, dodo a lambu. E dodo a lambu, ga dodo a lambu. Dodo a lambu abin tsoro, dodo a lambu. E dodo a lambu, ga dodo.
Salamu alaikum.
Bari in shiga fito da yaron magani ko shi ne. Eh, bari mu shiga.
Allah ya sa a dace. Allah ya sa a dace.
To ni bari na zo, zan koma.
To, za ku koma gaskiya malam, muna godiya mu ƙwarai da gaske. To, ga wannan ko?
Ah, hajji wannan, Allah sarki, Allah sarki. Alhamdulillah, na gode, na gode. In Allah ya ce ka ci, ai ko duka na ya ka ci.
Alaikum salam. Allah ya gafarta malam.
Well done, my son. Well done, my son.
Well done, my son. Da yawa da
Allah ya gafarta malam. Allah ya albarka. Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Na mom ina?
Mom lafiya. My son, me ya faru haka? Me ya faru? Me zai faru a ƙasa ka tashi kai irin wannan ka gudu wani ƙauye? Ina amfani irin wannan? Eh, kwata kwata bai dace ba irin wannan. Me abin da zai fi ƙarfin mu a wannan ƙasa? Me zai gagare mu? Ina za ka je? Me zai gagare mu a wannan?
Please daddy, sorry daddy. Sorry daddy.
Amma duk laifin ka ne. Ai ko ina ka sanar da ni, me zai gagare mu? Ai sanar da ni halin
Sai haƙuri, sai haƙuri Alhaji.
Amma abin da ya sa ban sanar da kai ba saboda gudun ɓacin
Sai haƙuri.
Gudun ɓacin rai ne ya sa ban sanar da kai halin da ake ciki ba.
Amma dai daddy, tare za mu koma.
A'a, kai ina.
Da kuma ban gaya masa ba.
Yanzu ban da Allah ya sa ya faɗa a hannu na gari, ina irin wannan abu.
Alhaji, ayi Ayi haƙuri, tun da Allah ya sa an gan shi.
Me kake tunanin? A ɗauki wannan a sato ai waye ka san da halin da ake ciki.
Ayi Ayi haƙuri. Tun da Allah ya sa an gan shi.
Magana kuma tafiya da kai. Kul kana ganin zaɓe ya to, Allah ya gafarta. Zaɓe ya to, ni fa sanata ne. Kuma wannan guguwar ta taso, yaron nan wani abu ya faru.
Da matsala.
Wani babban al'amari, akwai matsala. Ka san yadda halin abu mu yadda ake mana yanzu.
Gaskiya ne, gaskiya.
Ba kai ba ma an ce kai balantana abu ya faru. Ba zai yiwu
Dole
Sai ka hakura.
Nan za ka
Gaskiya ni tare da daddy na za mu je.
A'a.
Na.
Ai tunda da ya haka.
Hakuri za ka Bakka a nan, akwai lokacin da za mu dawo, za mu neme ka, za mu tafi da kai gida.
Ai sai ka hakura.
Kura ta lafa, my son, ba wani abu. Ka san ina ji. Idan kura ta lafa ba wani abu. Saboda haka halin da ake ciki, malam, ga wannan da Allah a Da Allah.
A kula da shi malam. A ka kula da shi malam.
A kula da Allah malam, a kula.
Ni ba za a'a ni ba za a yi wannan. Ina Ai ban taɓa riƙe wannan abun ba.
Karɓi mana malam.
Ina Alaji. Ai ba zai yi ba Alaji.
To ni dai gashi.
Malam,
A'a, kula da shi da abin da yake buƙata.
Malam, wannan kuɗi mun baka ne saboda ka kula da ɗanmu a hannunka, tunda Allah ya sa ya faɗa hannu na gari.
Ga wannan sai.
Thank you, daddy.
Ka riƙe sa a hannunka.
Ka
To Alaji, wannan aiki, wannan hidima Alaji. Ai sai ku.
Ai wannan ba
Wa zai iya wannan abu?
Ai Allah ya gafarta malam.
Ai ni tun da nake Alaji ban taɓa riƙe irin wannan
halin da ake ciki. Ka bari dai dan kana nan karkara ne. Kuma a samu addu'a.
To ba matsala.
Saboda guguwa ta taso iri.
Allah ya ba da sa'a.
Lallai a gaggauta a sama addu'a.
Allah ya ba da sa'a.
Allah ya gafarta.
Allah ya ba da sa'a.
A saka ma addu'a.
To madalla, to madalla.
Malam. A samu.
Alhaji, yau koma? To madalla, to madalla, to madalla. To Allah ba da lada.
Allah ya saka da alheri. Muna godiya ƙwarai. Allah ya saka da alheri. Malam.
Kai kuma da mu tafi. Ai mu tafi kai kuma. Koma gida. Ai an baka dukiya.
A lambu. Dodo. Dodo a lambu, ga dodo a lambu.
Nan wajen ne wallahi, kaga wajen nan ga ma inda ne fitsari na, nan wajen ne wallahi, nan wajen ne wallahi, nan wajen ne ga ma inda ne fitsari na wallahi, ga inda ne fitsari na, nan gurin ne.
Ado.
Nan wurin ne, anan ne, ga ma samu inda ne fitsari na.
Saboda haka ku kuka yadda da dodo, ni ban san wani dodo ba.
Kai haƙuri, kai haƙuri.
Sai an biya Ba ruwa na.
Kai haƙuri. Kai haƙuri, kai haƙuri, ya Allah, kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri.
Dodo a lambu abin tsoro, dodo a lambu.
Kaɗan jira ni nan saboda Zan ɗan shiga nan.
Ina za ka je Alhaji? Ai sai nake ganin ba tsaro a nan wajen.
Ba wani abu, kawai jira, kar ka damu. To ba wani abu.
To fito lafiya.
Dada. Ga na zo fa. To ba wani abu, maza ka fito, ina jiran ka. Yayi daidai, ba damuwa. Dada, zaɓe fa ya to duka saura bai wuce wata 11 ba. Saboda haka aiki zai koma gari. Saboda waɗanda za su kawo mana cikas a yi ƙoƙarin kauda su.
Gaskiya ne mai gida, duk abin da ka ce mu wallahi tallahi na gaya maka mai gida shi za mu yi. Duk wani wanda zai ba mu matsala in muka shiga gari za mu kawo ma da shi ko baka ba, amma kuɗin ɗin da na saba baka an ɗora maka, amma fa bana wallahi sai dai a yaƙuri ne, sai dai a gafarce ni mai gida.
Ba matsala Dada, amma abin da nake so, magana fa zaɓe abu ya to. Dole a buɗe wuta a ƙara neman kuɗi, sannan kuma a koma gari duk wani wanda zai ba mu matsala a san yadda za a yi da shi.
Gaskiya ne mai gida.
Saboda ka ga bata kamata ba a ce kujerar nan ina ji ina gani ta ƙarfi na.
Gaskiya ne mai gida.
Aikin ku yana kyau Dada.
To shi kenan mai gida.
Dada, ga wannan a ba yara su sa shata ba.
Shi kenan mai gida.
Hakan yayi.
Sai ka je ni can eh gana fa akwai haɗuwa mai gida.
Kar ka ji komai Dada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu al'ummar jihar Kano da mata Afirka baki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, sunana Idris Sani Usman Getso, wanda aka fi sani da A Idris.
Jarumi a cikin fitaccen fim ɗin nan mai suna Dodo a Lambu, kuma producer, wanda na fito a matsayin suna Mahmud, wato Mamuda, abokin santsi. Zan yi amfani da wannan dama in sanar muku da cewa mun saki fim ɗin mu ɗai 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 har ƙwaya shida, kamar yacce dama a fasta kwalam shida muka yi, season 1 kenan. Saboda haka zan yi amfani da wannan dama in sanar muku da cewa za mu tafi hutu na gajeren lokaci ba mai tsawo ba. Saboda haka masoya, muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba mu ta posting da liking da shawarwari, duk muna gani da idanuwanmu. Saboda haka wannan shawarwarin da kuke ba mu ne muka ga ya kamata mu tafi hutu mu alkinta muku fim ɗinmu, domin ku tabbatar da shawarar da kuka ba mu mun ɗauka, mai muku shi yayi kyau sosai. Saboda haka insha Allahu nan ba da jimawa ba Dodo a Lambu zai ci gaba da kasance muku a duk sati kuma duk ran Juma'an nan a kuma channel ɗin nan mai suna Idris.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Abubakar Aliyu wanda kuka fi sani da Otanda a cikin shirin So Tare da Prison. Muna muku gargaɗi ne ga 'yan downloading. Duk wanda bai ƙoƙari ya mallaki faston mu ba, ya mallaka, domin za mu tafi hutu domin mu inganta muku shi, domin wannan fitar ta fita waccan. Ku yi ƙoƙari ku yi subscribe ɗin mu a tashar mu mai suna A Idris TV. Na gode.
Kuma dalilin tafiyar mu wannan hutu, za mu samo muku manya-manyan jarumai waɗanda suka yi shura a masana'antar Kano. Saboda haka wannan hutun da za mu tafi ba za mu tafi ne na tsawon zango ba, za mu tafi ne na ƙanƙanin lokaci. Insha Allah nan ba da jimawa ba za mu dawo. Sannan kuma ga mai buƙatar waƙoƙin A Idris, ya ci gaba da kasancewa a channel ɗin dai na A Idris ɗin domin ya samu sababbin waƙoƙi da kuma sabon album ɗina da na saki wannan shekara 2022. Insha Allahu za ka ga sababbin waƙoƙi na waɗanda na zuba a ciki domin ka nishaɗantu. Saboda haka muna godiya, mun gode, mun gode, ku ci gaba da kasancewa da mu. Muna godiya.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulallah. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Yan uwa, yau karatun namu darasin yana kan bayani ne abin da ya shafi aski da zamani ya kawo mana, wanda samari suke yi, wanda baya kan tsarin da sunnar Manzon Allah ta koya mana. Hadisin da aka karɓo daga ɗan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake faɗa yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani ga aski wanda za a gwaguye wani ɓangare a ƙyale wani ɓangare. Manzon Allah ƙata'an ya yi hani da irin wannan askin, kamar yadda Imamu na Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wata rana manzon Allah a wani hadisin ya ga an zo da wani yaro an aske masa wani ba'arin gashinsa, ba aske wani ba'ari ba. Sai manzon Allah ya hani iyayen, ya ce ko ku aske du ko ku bashi du. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake sanarwa. A cikin nan ma haka yake ƙunsuwa a cikin tura gashi da ake yi, wanda za a samu wasu daga cikin mutane sukan siyo wannan baƙin abu su tura gashi, wanda ita ma shari'a manzon Allah ya hana. Akwai mahaifin Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shine Sayyidina Ibn Abi Quhafata. Bayan ya musulunta ya zo wajen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, sai aka ga yanayin gashinsa akwai nau'in tiri a ciki, akwai wato kala-kala a cikin gashin. Da wannan ne daman a ranar fatahu Makka ne manzo Allah ya ce duk wanda zai tira gashinsa to kada ya tira shi da baki, sai dai ya tira shi da wani abu wanda yake ja kamar ƙunshi da ake masa, amma a tira shi da baki manzon Allah ya hana. Wannan ɗabi'a ɗabi'u ce ta kafiran farko, kafiran wannan zamani su ma suka ɗauka ta zama al'adarsu, wanda wannan yin askin a'a wani abu ne, inkiya ce, wata santa ce da take nuna wane ɗan ɓangare kaza ne.
Kai ma da an ganka da wannan askin tare da ka sani ko baka sani ba, to kamar kana yin tallan kanka ne a ɓangaren saɓon Allah, kai ɗan ɓangare kaza ne. Muna roƙon Allah ya kare mu, ya kare yaranmu.